KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Talabijin.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Taftari alaina gairu, don ka kaga wani abu ka jingina mana wanda ba mu ce ba. Wa idan inda kayi abin nan da sun ka ce a yi musu, da kayi musu abin nan da suka so, law fa'alta zalika, da kayi abin da suke so, wa milta, ka karkace, bi takhsisi jama'atin bi hukumin duna ukhra, ka keɓe wasu jama'a da wani hukunci, kuma abin nan kabbar wasu jama'a da wani hukunci, to inda a ce kayi haka nan, lattakhazuka khalila, wallahi da sun riƙe ka masoyi. Da ka karkace ga hukuncin Allah, ka yi musu wanda suka so, da sun riƙe ka masoyi. Kuma saura kaɗan, walaula an sabbatnaka.
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Ya ce walaula an sabbatnaka alal haqqi, ya manzon rahama, ba don da muka tabbatar da kai ga gaskiya bil isma mun ka tsare ka ba, laqad kitta tarkanu ilaihim, lalle kai kusa ka karkata gare su da shay'an, wani abu dan kaɗan, rukunan kalilan dai karkata ya kaɗan, li shiddati ihtiyalin nas, saboda tsananin dubarar mutane. Wato idan Allah ya yi ka jagora musamman na addini, to dole sai ka yi taka tsantsai, sai ka yawaita addu'a. Shi yasa kuka Qur'ani ya ce kaga tarihi yana ta ba da tarihin annabawa da addu'o'i. Idan mutane sun kasa shi gaba, to in ba Allah ya riƙa ba, mutum guda bai iya rinjaye jama'a da yawa. Saboda haka Allah ya ce kai ma annabi malaqat walaula an sabbatnaka, ba don nan muka tabbatar da kai alal haqqi ga gaskiya ba, lakunta lakitta laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, lalle kai kusa ka karkata gare su da wani abu dan kadan, li shiddati ihtiyalin nasi, saboda tsananin dubaran mutane, wa ilhahihim, da nace wasu, fi ma yajlibu lahum nafa'an, ga abin da zai jawo musu amfani, suna da nacewa, aw ya dafa anhu shidda, ko ga abin da zai ture musu abin nan tsanani. Wa qarsa ala saqifun annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu kabila da aka ce masa Saqif sun roƙi annabi, sun kanace, sun kanace, abin da suka so an yi harrima wadiyahu, rahinsa ya mai sai harami kamar da rahin Makka take harami. Wa alihu alaihi, sun ka ko nace, sun ka matsa, sun ka matsa. Wa sa'aluhu, sun ka roƙai Allah ya asharu, wato kada a tara abin nan al'ashar, Allah ya asharu, wato ma'anarsa wato ya asharu aka zo al'ushur, ka a karɓi ushiri min amwalihim, daga dukiyoyinsu sadaka, wato kada an shi ushiri gare su. Sun ka kuma matsa. Sannan kuma wala yuhsharu, kuma kada a yi wani abu da aka ce mata jibiya, ya kakkarɓa abubuwa daga wurare daban-daban, su kada a yi musu duka waɗannan. Sun kai ta roƙo ga annabi, sun kai ta roƙo ne, suna neman kashe musu wannan, kuma shari'a ta ce a yi ga kowa da kowa. Wa Allah ya da'u al yadaini Allah rukubataini, in sun ka taho sallah kuma suna so a keɓe su da wani abu, in sun ka taho ruku'i kasu aza hannuwa bisa guwai, aw alal adi, ko kuma in sun ka taho sallah kan su aza hannuwa ƙasa, su aza hannuwan su wada gayu ka yi in ba su da duma. Kun ga wada gayu ka in ba su da duma, sai su aza hannuwa ga cinai in za su sujuda. Sun ka roƙi a yi musu hakan. Aw la yankabu alal addi bi sala, ko kuma kasu aza goshin su gaba ɗaya ga ƙasa, in sun kawo dabra haka sai su ɗan riƙe goshin. Sun ka kuna ce, sun ka matsa, sun ka matsa annabi shi musu wannan. Allah ya ce to saboda macinsu, Ba don da muka tabbatar da kai ba, walaula an sabbatnaka, ba don da muka tabbatar da kai ba, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, haqiqa kai kusa ka karkata gare su, kai musu wani abu dan kadan cikin waɗanda. To annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, wasu sun kaso so sun ka matsa, sun kaso yayi musu abin da suka so wanda ba shi aka so ba. Allah ne ya ce shi ya tsare shi. To idan kana mai wa'azi sai kai ta roƙon Allah, kai ta addu'a, kai ta addu'a. Kun ga 'yan siyasan nan da kun ka gani sun ƙware wajen nacewa in suna son malami ya yi magana kan wani abu, sun ƙware. Har dai in sun ka ga malamin mai jin yunwa na, duk wanda za su yi, su yi ta iza shi, su yi ta iza shi, sai ya ɓaro ta su ce to ai ita siyasa dai da kowa tana yi, ba sai mai addini ba. Sun gama da shi. Da ya ɓaro shi kenan sai su bashi waje, sun gama da shi. To ku yi hatara, abinda kun ka sani ku tsaya gare ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, Allah ya kare. Wa sarihun fil aya, cikin wannan ayat bayyane yake, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lan yarkan, annabi bai karkata ga wa'ancan mutane ba, wala qaraba an yarkana, bai kusa ya karkata li misli hadhihi ahwa, ga irin waɗanda son rai ba, bai yi ba, gaba ɗaya bai yi ba. Allah ya ce idan
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
To idan da a ce ka yi, ai laura kifta, da ka aikata, laura kanta, da ka karkata ga abin nan da suke so, la'azaqana ka da ifal hayati, wallahi da mun ɗanɗana maka rayuwa mai rauni, ai azabaha, azabar rayuwa, kuncin rayuwa. Kun gani ashe kuncin rayuwar nan da muke fama da shi, karkata ga abin da Allah bai so ka kawo kuncin rayuwa. Wa daifal mamati, da kuncin mutuwa, ai azabahu, azaban mutuwa, mithlai ma yu'adhabu gairuka, ai ma azaba wadda tallunka biyu ga wadda aka wa wani kafin duniya wal akhirah, nan duniya. Don malami in ya karkace ga abin da aka umarce shi, to Allah subhanahu wata'ala ya kai mai azaba lunki biyu na wadda zai wa wani wanda ba shi ba. In Allah ya baka ilimi, daure da zargin mutane, daure da bacin mutane, daure da walakancin mutane, ka yi ƙoƙari ka yi abin da Allah ya saka. Duk wanda ya ƙi ka, Allah ka sa ya soka, don shi ya ƙaddara ya ƙi ka, to Allah ka sa ya soka daga baya. Ka yi ƙoƙari ka kwatanta, ka yi ƙoƙari ka kwatanta, ka kauce ma abin da kake zato zai iya baka matsala tsakaninka da Allah. Allah in ya yarda da kai yana iya sa kowa shi yarda da kai, amma Allah in ya ƙi ka to yana iya sa kowa ya ƙi ka. Idan Allah ya tsare ka babu mai iya cuta maka, amma idan bai kare ka ba duk mutane su kare ka, cuta tana iya faɗo maka. Saboda haka inda ka aikata abin nan da suka yi, da mun ɗanɗana maka ƙuncin rayuwa da ƙuncin mutuwa. Sun malata ji da laka alaina nasiran, sannan baka samu mai taimako gare mu, ai mani'an min wanda zai hana azaba da azaban mu gare ka. Fa hadha khilafu ad-dastur al-insani. Kun ga wannan cewa ba a keɓe wasu jama'a da wani hukunci, kun ga ya saba ma tsarin mulki na al-insani na mutum, ad-dastur al-insani, tsarin mulki na mutum. Haisu yu'di ba'da imtiyazati li ba'd al-ashkhasi, lokacin da tsarin mulki na ƙasa wanda mutum ya rubuta yaka ba da sashin wasu abubuwa rarrabewa da wata daraja le ba'd al-ashkhasi, ga wasu cikin mutane, aw li jinsi minan nasi, ko ga wani jinsi na mutane, aw li ba'd min al-biladi, ko ga wasu sashen garuruwa. Sai ka ji an ce gari kaza yana da bambanci da gari kaza, sai ka ji an ce wani mai milki yana da bambanci da talaka, in an yi ƙara shi bai zuwa kotu, mai milki kaza ba a ƙara ta kuma. Duk kun ga ko ya yi laifi ba a ƙara ta, sai a ce sai dai a bashi in ya gama sannan a yi ƙara ta. To tsarin mulkin Allah ba haka nan yake ba, shi kowa hukunci ne guda da kowa, babu bambanci. Saboda haka suka nemi a bambanta su, Allah ya ce ba za a yi ba. Allah ya kare mu.
Arada Quraishun ikhrajir rasul, Quraishawa sun so su hitar da manzo, min ardihi, daga ƙasa ta, ila Sham, zuwa ƙasar Sham, bi quwwatin, ko da ƙarhin ciya su sai, aw bihilatin, ko da dubara, ko dai kaka su kore shi dai daga ƙasa ta ya koma ƙasar Sham. Sai Allah ya ce wa in kadu.
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها، وإذا لا يلبثون خلفك إلا قليلا.
Wa in mukaffafatun min athqila, ay wa innahu, su wayannan mutane lalle su kadu sun yi kusa, la yastafidunaka min al sun yi kusa su kore ka daga ƙasar Makka, ardi Makka, li yukhrijuka minha, don su hishe ka da cikin ta gaba ɗai. Wa idan, inda a ce sun hishe ka da Makka gaba ɗai, da a ce sun kore ka daga Makka gaba ɗai, sun hishe ka Makka gaba ɗai, to da a ce sun yi wannan, sun raba ka da Makka gaba ɗai, to da sun gane kuransu. Ai wato lokacin da suka so su hishe ka daga Makka, to da sun gane kuransu inda sun hishe ka daga Makka. Kadu la yastafidunaka idan, wa idan ai law kharajuka, inda sun hidda kai, lam yalbasu khilafaka, da ba su zannawa bayanka, bi kasri alkha'i wa alifin ba'da lami khilafaka, wa quri'a bi fatihi alkha'i wa sukunil lami khalfaka. Ai abin nan da sun zanna abin nan khalfaka, da ba su zannawa khalfaka bayan wucewarka, da la yalbasuna khilafaka, ba su zanna bayan wucewarka, yamkusuna ba'daka illa qalilan, sai dan lokaci kaɗan. Inda a ce sun yarda sun kori mai gidanmu daga Makka, da Allah ya kore su daga Makka ko su. Saboda haka sa'ad da sun ka samu ba su kore daga Makka ba, shi yasa Allah bai kore su daga Makka ba. Kun gani, wato shi mai da'awa ya tsarkake niyya, ya yi abin da ya kai saboda Allah. Abin da ka sani, wanda baka sani ba ya hishe yawa. Wannan labari na aka ba annabi, wayanda yaka gani su yaka gani, amma labari na aka gaya mai abubuwan da ka aukuwa zuwa gare shi a garin Makka ba tare da shi ya ma sani ba, amma abubuwa na ta gudana, Allah yana kare shi. To wannan sunnata man qad arsalna qablaka.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا، ولا تجد لسنتنا تحويلا.
Sunnata man qad arsalna qablaka, sunna ce ta wayanda muka aiko gabaninka, min rusulina, na manzannin mu. Ai haka suke su ma, haka sun kai ta fama da matsaloli. Ai ka sunnatina fihin, kamar sunnan mu game da su, min ihlaki man akhraja, wannan halaka wayanda sun ka fitar da su. Matsaloli ne, sunna ce wayanda sun ka wuce gabaninka sun game da matsaloli, an fidda su daga garuruwansu, mu ko mun fidda wayannan da sun ka hishe su daga garuruwansu. To kai ma haka nan kake fama da wayannan matsaloli, ka yi hankuri. Wala tajidu li sunnatina tahwilan, baka samun canzawa daga sunnan mutabdilan, wato canzawa. Falamma lam yuridillahu ihlaka hadhihi al-umma, lokacin da Allah bai nuhi ya halaka wannan al'umma ba, mana ahla Makka, sai ya hana mutanen Makka min ikhraji rasuliha mina, ya hana su su hidda manzon Makka daga Makka, hatta amarahu bil hijra, har sai lokacin da ya umarce da hijira yayi hijira, to sa'an ya hita. Amma lokacin da suka so su hidda shi ba su iya ba, sai dai radda ya hita da kai ne. Kuma radda ya hita da kai ne, wato sun yanke hukuncin ɗaure shi za su yi ko su kashe shi. To ƙarshe dai hukuncin da an kai a kashe shi, shi an kai da an samu matasa wayanda za su zartar da wannan aiki. To shi da kai ne Allah ya ce to ka bar garin, sai ya yi hijira. Suka zo bakin gidanai suna leƙa tsaguwar abin na gina, tsaguwar taga, suna cewa gashi nan. Sai ya fita, yabba Ali bin Abi Talib zane na, ya ce ya lulluɓe da shi, in an kashe ka za mu haɗu aljanna, in ba a kashe ka ba za mu haɗu Madina. Da sahi su kahiran ga da kaga sun turo yaransu don su kashe ni, duk dukiyar su ka gane ta nan, dukiyar ga duk tasu ta sun ka kawo min ajiya. To in sa ya ta waye ka kire su, kowane jikka da ka gani da sunan mai ita, ka aika a kira mai ita ka bashi jikka ta cewa Muhammadu ya gudu ya yi hijira. Kun gani Mai wa'azi da amana ta suna ba da ta su kashe, kuma dukiya kowa na gida ne, kowa ka son ya aje dukiya ka a sace, sai a ce a kai ma Muhammadu. Kun ga sun yarda da Muhammadu mai gaskiya na, sun yarda amintacce na, abu guda ya haɗa su da shi aƙida. Aƙidar nan ta addini da ya ce in an mutu ana tashi. To kun ji abin da ya gama shi da mutanen Makka. Ya ce Aliyu ya ba su kayayyakinsu in ya tsere, in kuma bai tsere ba an kashe shi, to aljanna ce mu haɗa da shi da mai gidanmu. Wa wajhul muqarana, wato huska muqarana a nan, annal umama salifa, lalle al'umma waɗanda sun ka wuce, akhraju rusulahu, sun fidda mutanensu daga gare su, mithla qaumi Ibrahim, kamar mutanen Ibrahim, kun ga korate sun kai, wa qaumi Shu'aib, da mutanen Annabi Shu'aib, wa Fir'auna, da mutanen Fir'auna ma'a Musa, tare da Musa, kun ga koran Musa yayi ya gudu. Fa anjallahu rusula, kun ga da ƙarshe dai manzannin Allah ya tsira da su. Wa ahlaka alladhina akhrajuhu, ya halaka wanda sun kai da su. Don kun gani, wato Annabi Ibrahim da sun ka fitar da shiya, sai Allah ya halaka su bayan hita Ibrahim. Annabi Shu'aibu da sun ka fitar da shiya, sai Allah ya kuntata musu. Kwasau kaya, don su mana imtana masu kuɗi na, kwasau kaya bai sai suwa, sai ya riƙa ciniki kaɗan kaɗan yana cewa ne ko da kaya ka ƙariya babu kuɗin koma sayi. Haka an kai kowansu ya koma matalauci. Allah da hikima yake. Fir'auna ko da ya hidda Musa, Musa ya dawo Misira, amma Fir'auna bai dawo Misira ba, cikin ruwa aka noce shi. Fa anjallahu rusula, Allah ya tsirar da manzanni, wa ahlaka alladhina akhrajuhum, ya halaka waɗanda sun kai da manzanni. To bayan wannan, summa amara Allahu nabiyyahu bi salati, in matsala ta yi tsanani, to abin da ake so a koma ga Allah a yi ta sallah ana addu'a. Ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was sala. Da matsala ta yi tsanani, Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani, ku nemi taimako ga Allah bis sabri, ku yi hankuri kuma ku kama sallah da yawa. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza haddabahu amrun badara ila salah. Manzon Allah ya kasance in wani al'amari ya dame shi, ya bata mai rai, sai shi gaggawa ya kabarta sallah, ya ta kai ma Allah ƙara ciki. To wannan ita ce hanya wadda an mahita. Duk wanda ya ga abin da ya ka tsoro, ko mutum gudana ko mutane da yawa, ko gari gudana ko ƙasa ce gaba ɗaya, da sun ka ga abin da suka tsoro, babban mahita ita ce sallah. Saboda haka summa amara Allahu nabiyahu, sannan Allah ya umarci annabi ne bis salati, da sallah, li'annaha munji al-khaifin, domin ita ce mai tserawa ga alkhaifin, masu tsoro. Duk wanda ya ji tsoro ya kabarta sallah, da izinin Allah yana samun mahita. Ai nan wurin muka yi karatu da ku ba da dadewa ƙwarai ba, Malam Abu Ma'alaki yana da jaki, yana ɗaukan mutane daga gari zuwa gari, yana kai su suna biya ne. Ya ɗauki ɓarawo, bai san ɓarawo na ba, ya yi jinga da shi, ya ɗauke shi, sai da ya kai wani ƙungurmin daji, sai ya ce tsaya ka aje ni nan. Ya ce ba nan mun kai da kai ba. Ya ce to nan za ka aje ni. Sai ya tsaye da jaki, sai ya sauka. Da sauka ta yi, ashe makamai gare a wurin, sai ya ɗauko harba, wata sanda ce wadda aka addama shi gare ta, ya biyo shi, ya ce tsaya kakka kashe ni, a abin nan jingar da ka yi da ni ka ɗauka na ban ma. Ya ce ai wannan tauta ko can ban baka ba. Ya ce to ka ɗauki jakin nau. Ya ce ai ko can ya zama nau, kai ni ka so in kashe. Ya ce ko da ni diba ko ina ga kanun mutane nan sun rube abin nan, kwanyarsa ɗaya ta ƙashin kwanya ɗaya annan, sai ni gane babu sarki sai Allah. Ya ce sai ni ce mai to ka bari in yi nafila raka'a biyu, ka bari in yi nafila raka'a biyu sannan ka kashe ni. Ya ce to na bari, isauri ka gama in kashe ka in ta zuwa aiki na. Mala Abu Mai ya ji tsoro, kuma ya tuna da abin da annabi ya faɗa musu, sallah matsira ce ga masu jin tsoro. Abu Mai ya yi abin nan, ya kabarta sallah, ya ce duka ayar da na sani, ni mahaddacin ƙur'ani na, amma duka ayar da na sani cikin ƙur'ani ta ɓace min, ko guda ban tuna da ita ba saboda tsoro.
Ya ce can sai na tuna amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakashifu su'a wa yaj'alukum khulafa'a al-ardi. Yace ita dai wa yaj'alukum khulafa'a al-ardi. Yace sai na tuna da ita, sai na karanta ta, ne ruku'i, ne sujuda, ne ta ganawa da Allah ciki. Ai malan, ina cikin ganawa da Allah, jin ɗaya ne abu ya faɗi rakab baya gare ni. Ashe yana nan da addajira yakan ce assalamu alaikum, yana nan da mashin yaji na ce assalamu alaikum ya soke ni, sai ni ji haɗuwa, sai ni tadda kai na gashi ya mutu. Sai ni ce ma mutumin nan da ya kashe shi, kai wane na da Allah, kai wane na? Ya ce min ni mala'ika nake. To kun ga ita sallah wurin ganawa ce ta masu tsoro. Duk ka ji tsoro ka dawo ga Allah, kana sallah, kana taiwar sallah, kana addu'a, to kana samun mahita. Kuma ba wai tsoron mutuwa ba, kowane abu na ka ji tsoro. To saboda zamanta haka nan, ana ta maganar matsaloli da manzon Allah ya samu kai ne ciki. To sai Allah ya ambaci umarni da bashi umarni da sallah. Wa ma'awa alfadina, ita sallah ita ce wurin kwanan masu gudu ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu. Fa qala aqimis salata.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Allah ya ce aqimis salata, to ka tsaye da sallah da kyau. Aqimis salata ai anta wa ummataka, da kai da al'ummarka ku tsaye da salloli. A na farko takwan as-salawatu khamsu, na farko takwan ku tsaye da salloli guda biyar. Wa allil ahadi adh-dhihni, saboda haka ana ni sallan nan da an ka sani, ai allati o dita wadda an ka baka lailatul mi'raj, daren mi'raji. To ka tsaishe ta fi auqati hal mu'ayyanatu la, cikin lokutanta wayanda aka ayyana gare ta, ka tsaye da sallah cikin lokutanta. Da in ka tsaye da sallah liduluki shamsi, lokacin da rana ta yi duluki, ai min waqati zawaliha, lokacin karkatawar rana, ila gasaƙin laili, har zuwa huskantowar dare, iqbalu zulmati, wato huskantowar dare, ai adh-dhuhr wal asr, kai adh-dhuhr da al-asr, wal maghrib wal isha, da magriba da isha'i. Wa qur'ana fajri, sannan kai qur'ani alfijiri, wato sallar asuba, salatu subhi, sallar asuba. Inna qur'ana fajri, lalle qur'ani alfijiri, kana mashhudan, ya zama abin halatta. Tashhadu mala'ikatul layli wa mala'ikatul nahari, da mala'ikun dare da naini suna halatta te. An ce masalla asuba qur'ani saboda ana karanta qur'ani da tsawo cikin tahiyya da kowace sallah, don haka aka ce mata qur'ani. To bayan ka yi waɗanga salloli guda biyar, to wa minan layli kuma.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Wato bayan ka tsare sallah ta farilla, idan so hanya ta aka gwada muna, ya ku jama'ar matasa ku sani, wanda duk ya samu matsala ya samu buta ta ƙwarai, ya sai jarka, ka sai jarka ka aje, ka samu buta ka kai su gida ka aje, ƙyale kowa, ƙyale kowa, hito cikin jama'a a gaisa, a yi abubuwan da aka yi, kakkace musu yunwa kaka ji, kakka faɗa musu, dariya za su yi. Kakka faɗa musu yunwa kaka ji, kakka faɗa musu matarka ciki gare ta baka aje komi ba ta kusa haihuwa, kakka faɗa musu. Samu butarka kawai sai ka aje, ka samo abin nan jarka ka cika da ruwa ka aje, ka yi alwala kawai ka kabarta, ka yi ta yi sai ka gaji. Musamman in dare ya yi, ka tsare sallolin farilla, da an yi kiran sallah farilla ta yi masallaci ka yi sallah. In ka kare ka dawo gida nafila, ko ka shigo gida ka yi ta yinta. In ko dare ya yi, wa minan laili, da daddare, fa tahajjad, ka yi tahajjud, ai fa salli bihi, ka yi ta sallah da alqur'ani. Fihi istikhdamun, ciki ne akwai ƙoƙarin aiki. Fi qawlihi qur'an fajar, wato abin nan da karahu awwalan, ya ambaci qur'anin fajar bi ma'ana asuba, sallah asuba.
Wa ada alaihi damira, ya koma maimaita damiri gare, ya ce bihi, shi ƙur'anin kenan, bihi, ya maimaita damiri gare shi, bi ma'ana alqur'an, alqur'ani, wato qur'ani, alkitabul munazzal, littafin da aka saukar. Yace Allah ya ce kai tayi ne ya zama nafilatan laka, ƙari gare ka, kayi farilla kuma ka ƙaro da nafila, to za ka samu mahita, za ka samu mahita. Kuma ba mahita ɗaya za a baka ga matsalar duniya ba. Bari ku ji abin da za a ba mai gidanmu da ya yi wannan. Nafilatan laka, ta zama nafila gare ka, ai faridatan za'idatan laka, wata farilla da aka ƙara ma, duna ummatika, ga al'ummaka ba farilla bace, aw fadilatan ala salawati mafaruda, ko kuma ta zama musahabi akan salloli na farilla, ka tsare farilla kuma ka yi nafila. Asa an yaba asaka rabbuka, haƙiƙa Allah ubangijinka zai tashe ka fil akhirati, ranar lahira, maqaman mahmuda, muqami abin yabo. Kun gani, annabi ma da aka bashi umarni ya yawaita sallolin nafila, sai da aka faɗi jingar da za a biya ne. Ita sallar nafila ba a yin ta kyauta. Ka bar gani a ka ƙwari mutane kai halar nafila dole ta, haba, ba dole ta ba, ta yi ka zanna ba kai, ba dole ta ba a saka kai ko kana ganin ana jan kaya kana kallo. A da kai da abokinka, in ma ku yaren 'yan siyasa na, 'yan kuwa na siyasa, kana gani ka ga an miƙa mai mota, baka ga keke ba, ka to kai ta kuwa kana ta faɗa tare muka wahala gadawa ne, ni ba a sona, to na ba siyasat. Ko ka bari ko ba ka kai, tunda baka da wani aiki sai ita. In kana ɗaukar buta, ka ɗauki buta, kayan da mai buta ya samu baka samu za abada. In kana riƙawa inda ya riƙa ka riƙa, in ba ka riƙawa ko a ja ta haka nan, kai ba ka iya sallah, tunda ba dole ta ba ka iya. To hadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya sa shi sallah ta nafila, ya ce asa an yab a saka rabbuka maqama mabuda, ka riƙe sallan nan da kyau da daddare kai ta tahajjud, haƙiƙa Ubangijinka zai tashe ka muqami abin yabo. Ya hamadu ka fihi al-awwaluna wal akhirun, da mutanen farko da na ƙarshe za su yi maka godiya. Wa minhu wa huwa maqamu shafa'a, shine maqamin nan na ceto, fi fasal qada'i, wajen rarrabe shari'a wanda mutane suka nema ga annabawa ba su samu suka tai wuri ne. Haisu yuzhiru Allahu fadalaka, lokacin da Allah zai bayyana darajarka, ala jami'in nasi, akan mutane duka, bila muqaranatin ma a ahadin minhu, ba tare da aunawa tsakaninka da wani guda ba. Kun ga sallolin nafila kenan, ku yawaita nafila. Azumin Ramadana na muke yanzu, ina ta maimaita muku, sujuda guda in kai yanzu ga Ramadana, lada 1500 aka baka. Me kaka zato yanzu in Allah ya taimake ka, ka tashi bayan isha'i, bayan magariba, kamin a yi isha'i ka tai masallaci, kana yin sallar magariba ka yo gida, ka samu wasu 'yan nafiloli ka ɗan taɓa, ka yi buɗe baki ka ɗan taɓa nafiloli kamin a yi kiran isha'i, ina ka san kayan da za ka samu? Duk goshinka da ka aza ƙasa guda an baka lada 1500. Lada guda ha ta hi Birnin Kebbi girma fa. Ka samu 1500, to mi kaka zato in Allah ya taimake ka, ka samu abin nan, inna wal asri da inna ɗaya kana ta maimaitawa, ka samu raka a 10 ka yi kamin liman ya yi kiran sa Allah dan ya kiran sallar isha'i. Kaga ka yi ɗiba, ka te masallaci kuma an kai asham da kai, an kai shafa'i da wuturi, ka ƙara ɗebowa, ka dawo gida kuma ka samu abin da ka ɗiba kamin a shiga kwana. An ka shiga kwana can zuwa lokacin sahur, ka tashi kuma ka ɗan ɗiba, sai ka ga mutum kawai ana haɗin kwancan ka babbawa ne ba. Wani yaro jaman na na ƙarshe, wato in 'yan siyasa za su taho shiyarsu, sai an samu mobile da yawa aka shigowa shiyarsu saboda tsoro nai. Sun ka rasa wadda za su yi da shi, sai wani ya ba su shawara su kai shi Makka, don nan babu wadda za a iya zanna tare da mutanen ƙwarai. Sai sun ka kai shi Makka, sai Allah ya haɗa shi da mutanen ƙwarai. Malam da ya dawo su ka nuni suna haɗa wancan ka babbawa ne ba. Malam ya koma shek shek ɗin ƙwarai, ba irin shek ɗin ga maroƙa ba, shek ɗin ƙwarai ba. Malam rabi da sallah.
Jama ya koma sheik. To haka nan na sallah take mai da mutum take mutumin kirki, mai sai take na ƙwarai. Li'annaha tanha an fashai wal munkari, don tana hani daga alfasha da munkari. Wala annaha ta'muru bil khairi. Asalatuka ta'muruka an natruka ma abudu aba'una, kun ga tana umarni da alheri. To shi yasa duk wanda ya lizimce ta to zai ga alheri da yawa. Saboda haka matasa, ku riƙe wanga gehen, Allah zai taimake ku, ku dai samu abinci, ku samu abin sha, ku samu gida, ku samu abin hawa. Kana yaro ka riƙe sallah da kyau, Allah ya taimake ka, ya baka gida, ya baka mata irin wadda kaka so, ya baka mashin ɗin ka ɗan roba roba, ka riƙe waya ka tsakiyar godabe ana fam, kana mai mota na oda, kana alo alo kai, kana tsakiyar godabe da waya ka, babu ruwanka, ba abin da ya dame ka. To in kana son haka nan matashi, kama sallah da kyau, ka rayuwa da kowa ka rayuwa, ba ka lababen waya kowa ka ɗauke, sai dai a lababe taka, amma kai ba ka lababen waya kowa ka ɗauki. Ko an ɗauke waya kayo da kaso 400,000, gobe Allah so ana ganin ka da wata wadda ta yi ta, don aljihun bai bushewa, aljihun bai bushewa. Sannan rayuwa tana da sauƙin damuwa, balle ka samu baƙin ciki ka ƙiyan abin da ka amfaninka. To amma fa sai sallah. Matasa, in kun tashi ku biya kasuwa, ku sai buta da jarka. Allah ya gafarta mana. In ka yi sallah kuma, wada uba da salawati wa qur rabbi.
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Wa qur rabbi wa qul jaa al haqu. Wa qur rabbi, kace ya Allah Ubangiji na, adkhilni mudkhala sidiqin, ka shigar da ni mashiga ta gaskiya. In kana sallar, to in ka gama kai addu'a. Wai cewa aka in ka gama sallah daga hannuwanka kai addu'a. Wa qul ba wada ba'da salawati, bayan kayi sallolin nan duka, da sallolin farilla da na nafila, wada'u ba'da salawati, bayan kayi salloli duka, daga hannuwanka kai addu'a. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidiqin, cikin addu'a kaka ce Allah ka shiga da ni mashiga ta gaskiya, idkhalan mardiya, shigawa yardaddiya, la ara fihi ma akara, wadda ban ganin abin da ban so ciki, aw mawdi'a dukhulin mardiyin, ko ka shigar da ni mashigi wanda nika yarda da shi inda ka a wurinka. Fa adkhalahu Allahu al-Madina, yana cikin wannan sai Allah ya kai shi Madina, babu tsangwama, babu hitina, babu komi. Allah ya anshi addu'a. Lamma hajara ilaiha, lokacin da ya hijira Madina. Wa akhrijni mukhraja sidqin, ka fitar da ni mahita ta gaskiya, ikhrajan la altafitu bi qalbi ilaiha, hita wadda take bani waiwaya da zuciyata zuwa ga garin nan, ai Makka. Lamma hajara minha, lokacin da ya hijira gare ta. Waje alli min ladunka sultanan nasira, ka sanya mani wani iko mai ƙarhi wato daga wurinka, ai quwwatan tansuruni, wato ƙarhi tansuruni bi hawa da zaka taimake ni da ita ala adaika ga makiyanka. Wa qul aidan, kuma ka faɗi fi du'a cikin addu'a, ja al haqu, gaskiya ta zo.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Cikin sallan nan, wato duka addu'o'in da ka kai bayan ka gama sallah, kuma ka gama da wannan: ja alhaqu, gaskiya ta zo, wato musulunci, wanda haƙar baɗil, ƙarya ta rushe, ai badalar kufuru, kafirci ya lalace. Innal badila, lalle kafirci, wato ƙarya kenan, kana zahuqa, ta zama rusassa ko can mudu mahallan, duk an rushe ta, za'ilan, ta gushe. Faqad ajaba Allahu alkarim, haqiqa Allah mai karamci ya ansa du'a'ahu, addu'o'i ne. Fa akhrajahu min Makka, ya koyi fitar da shi daga Makka, khuruj sidiqin, hita ta gaskiya. Wa adkhalahu Madina, ya shigar da shi Madina, dukhula sidiqin, shiga ta gaskiya. Fada babi nafsu, rai ne ta yi daɗi da shi. Jama'a kun ji har da mai gidanmu in yana so addu'a ya kai. To kai kaka yi zaune ka ce wai kana wai ga abin da kaka so amma ba ka addu'a. Ka yi addu'a, ka yi sallah, ka yi addu'a. Kun ji mai gidanmu yana da bukatoci, Damuwa ta yi mai yawa, Allah ya shirya shi ga shi addu'a, ya yi sallah, ya yi addu'a. To kuma ku tashi ku yi sallah, ku yi addu'a. Duk abin da ka gani daga nesa wanda kaka tsoro, ko mina na, to ka fuskanci Allah da shi, Allah na da magani ne, ko mina na. Summa ja'ala lahu sultanan nasiran, sannan Allah ya sanya mai wato iko mai ƙarfi kuma. Faraja ila Makkata mukarrama, radda ya dawo Makka, ya dawo ana girmama shi. Fadakhalaha sallallahu alaihi wasallam, annabi ya shigo Makka. Wa hawla albayti 360 sanama, gehen Makka sun sa gunki 360. Faja'ala yad'anuha bi'udin fi yadi, ya shiga yana sa sanda da aga hannu ne yana iza gunki, iza gunki, gashi da ƙarhi ya sa sanda ya banki gunki sai ya faɗi. Wa ya kule yana cewa ja alhaq, gaskiya ta zo, wa zahaƙal baɗil, ƙarya ya rushe, innal baɗil, lalle ƙarya, kana zahuqa, ya zan rusashe. Haka ya ci gaba da yi hatta saqadat jami'uha, sai da gumakan nan duka sun kawo da 60 da 360, sallallahu alaihi wasallam. To kun ga annabi darajar gada ya samu da bin Allah ya same ta, da bauta Allah ya same ta. Matasa, ga ku da lahiya, ga ku lahiya lau, ga ƙarhi, kuma kuna son ku ci daɗi, amma kuma kun ƙi tashi ku kama buta ku yi mata riko da hannu biyu. Ku riƙa buta. Kun ji mai gidanmu inda ya riƙa da yana biɗan mahita daga Makka, kun ji inda ya riƙa, kun ji ya samu ko? To kuma ku riƙe nan za ku samu da izinin Allah. Kuma ku riƙe nan da izinin Allah za ku samu. Amma ba a samu abin da aka so da kasala, ya ku matasa. Kuma kowannen ku zai yana gwargwadon wanda yaka iyawa. Sallolin da wani ka yi, wani bai iya yin su. Addu'ar da wani ka yi, wani bai iya yin su. Ayyukan alheri da wani ka yi, wani bai iya yi. Amma dai kowa akwai abin da yaka iyawa, to shi wannan da yaka iyawa. Kowa akwai abin da yaka iya, to kowa ya yi abin nan da yaka iyawa. Ba kwana ɗaya aka yi ba azumin Ramadana. Yau Ramadana 12 ga wata yau. Ku diba shekaran jiya muka cewa 1 ga wata. Yau ga muna haɗe 12 ga wata. Zuwa rana wata yau sai mi? Sai ban kwanan Ramadana. Zuwa rana wata yau sai ban kwana ya tahi, kuma sai baɗi. Mutum nawa mun kai Ramadana da sunan wurin bara? Amma wasu Ramadana na wucewa sun ka tai, wasu Ramadana na matsowa sun ka wuce. To ya ribanci lokacinka. Igtanim khamsan qabla khamsin, ka ci riba abu biyar kamin abu biyar. Shababaka qabla haramika, ci riba ƙurciyarka kamin tsuhonka ya taho. Kun gan ko da kuka ganin ku yara ba haka nan za a barin ku ba. Wanda kun ka ga tsofaffin nan haka nan za ku koma in dai kun samu rayuwa mai tsawo. E ibada tun yanzu, domin lokacin da tsuha ka tahowa sai ka riƙa ganin abinci irin wanda kaka so yana taho ma. Amma in baka bi ɗaya yanzu ba, lokacin da ka tsufa ba ka yi biɗa don ka san da sani. Yanzu na za ka bi ɗai. Shi kuma Allah ya ce la yudi'u ajra muhsinin, baya walakanta ladar masu kyautatawa. To ka kyautata, radda ka kai baka iyawa, ladar ka na nan wanda an ka saba biyan ka ba a ragewa. Allah ya taimake mu da mu da ku. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa aljanna makomanmu. Abubuwan duk da muka tsoro, Allah shi mana maganin su. Abubuwan da muka so na alheri, Allah ya ba mu suwa. Kuma Allah ya ba mu iko kwana nan wurin. Nan za mu kwana insha Allah. Mu yi wa annabi mu salati sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa
ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka bi annana nashhadu annaka anta Allah, la ilaha illa anta ar-rahmanur rahim. Ya Malik ya Quddus ya Salam ya Mu'min ya Muhaymin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Ikhlasi da mutaba'a. Allah ka azurta mana ikhlasi da mutaba'a ga mai gidanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana. Allah ka yahe mana. Allah ka tausaya mana. Allah ka zaunar da ƙasar mu lahiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lahiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lahiya. Da albarka sunayenka, Allah ka kare mu ka kare ƙasar mu. Ya Allah, ka kare mu ka kare ƙasar mu. Ya Allah, ka kare mu ka kare ƙasar mu. Ya Allah, da albarka sunayenka ka tausaya mana. Ƙasar nan tamu ka ƙara mata lahiya da zaman lahiya. Ka ƙara mata kwanciyar hankali. Ka ƙara mata natsuwa. Ka shirya shugabanninta. Allah ka aza su ga hanya. Allah ka aza su ga hanya. Ka ba su mataimaka da mashawarta na ƙwarai. Ya Allah, ka kare mu ka kare su. Ya Allah, ka kare mu ka kare su. Ka azurta mu alherunsu. Ka kare mu daga sharrorinsu. Muna zakka, muna hajji, muna wa'azi, muna kiran mutane ga addinin ka, ka tausaya mana. Tawassuli muka yi da waɗanda ayyuka, Allah ka zaunar da arewa lahiya. Allah ka zaunar da arewa lahiya. Allah ka zaunar da arewa lahiya. Allah ka kare mu ka kare arewa. Allah ka kare mu ka kare arewa. Ka shirya mu ka shirya mahukunta arewa. Dukkan su Allah ka shirya su. Allah ka aza su ga hanya. Allah ka aza su ga hanya. Ka ba su mataimaka da mashawarta na ƙwarai. Ya Allah, ka kare mu ka kare su. Ya Allah, ka kare mu ka kare su. Ka azurta mu alheransu. Ka kare mu daga sharrorinsu. Ya Allah, ka hidda abin su garam. Ya Allah, ka hidda abin su garam. Ya Allah, ka hidda abin su garam. Ya Allah, ka ba mu.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.